Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jama'a, barkanmu da saduwa da ku a cikin wannan sabon bidiyo namu a wannan channel ɗin tamu mai albarka, wato Arewa Tube Trend. Abinda muke nufi da Arewa Tube Trend, duk wani abubuwa da yake faruwa na social media za mu kawo muku shi a wannan channel tamu ta YouTube. Ga wanda suke sababbi ne a wannan channel ɗin tamu, sai su yi ƙoƙarin danna mana alamar nan ta subscribe, su danna alamar like, kuma su danna alamar ƙararrawa domin duk lokacin da muka ɗora sabon shirye-shiryenmu kada su rasa shi. So yanzu dai kai tsaye za mu koya muku yadda ake verifying na Facebook account. Kamar yadda muka sani, cikin 'yan kwanakin nan gwamnatin Najeriya sun samu saɓani tsakaninsu da kamfanin sadarwa na Twitter, har ma sun hana shi gudanar da abubuwansa a ƙasa. To kuma ana ta yaƙi da labaran ƙarya a kafafe na Facebook, duba da yadda wani lokaci labarai ingantattu sun fi samuwa ta hanyar Twitter. So yanzu za mu yi ƙoƙarin mu nuna muku yadda ake samar da alamar verifications, ko kuma mu ce muku alamar account ya zama an tantance shi. Yanzu bari mu muku misali da account ɗin wannan 'yar wasan Hausa, wato Rahama Sadau, ku gani. Za ku ga account ɗinta is verified kamar yadda muke nuna muku. Gashi nan verified, an sa alamar good. Wannan ita ce, ba ƙarya, duk abin da ta wallafa a shafinta ita ce. Ba wanda zai zo ya yaudare ka ya ce maka an yi kaza ko an yi kaza ko ba a yi kaza ba. Kuma in ka je shafin za ka gani. Haka manyan-manyan kamfanonin jarida irin su BBC, bari mu je BBC Hausa ma ka gani, su ma za ka gani, su ma shafin su is verified kamar yadda kuke gani, shi ma is verified. Gashi nan shafin BBC Hausa yana da mabiya wajen 2,800,000 har da 300 da wani abu. So abin da muke so mu koya muku shine ya za a yi kai ma account ɗinka ko kuma page ɗinka ya zama verified one, wanda mutane za su yadda da saƙonnin da kake yaɗawa, kada wasu yi amfani da sunan ka su je su yaɗa labaran ƙarya ko abubuwan da ba su dace ba. So a yau insha Allah wannan abin za mu yi ƙoƙarin mu koya muku a shafin Facebook, sai ku biyo mu cikin wannan bidiyo namu ga yadda ake yi. To insha Allah yanzu ba tare da ɓata lokaci ba za mu shiga kai tsaye mu nuna yadda ake yin wannan abu. Kamar yadda kuka riga kuka sani, gaba ɗaya kamfanonuwan sadarwa su ma suna taya mutane samun ingantattun bayanai, wato yaƙi da labaran ƙarya. Shi yasa za ka gani ko Facebook ɗin shi ma yana tantance account, ya nuna girman account ko kuma lafiyarsa ko kuma ingancinsa. Haka Twitter tana yi, haka Instagram suna yi, haka har YouTube ma suna yin verification. Ka je ka ga alamun tick ɗin nan, me yake nunawa shine wannan shine na gaskiya, ba wasu ba ne suka kwaikwaye shi suke yaɗa labaran ƙarya. Sannan hakan zai taimaka wa da yawa daga cikin 'yan siyasar mu, kamfanonin jaridu da suke yaɗa labarai, wasu daga cikin celebrities ɗin mu da zaka ga yanzu in kawo Facebook zaka ga ko Instagram zaka je ga celebrities, musamman na kamfanin wasan Hausa Kannywood, zaka ga ana ta amfani da sunayensu, ana buɗe page page, ana buɗe group group na WhatsApp, ana buɗe account, ana ƙarya da su, ana yaɗa abubuwan da basu dace ba, ana yi musu sharri. To yanzu abin da muke so, abin da ake buƙata ka mallaka yayin yin wannan abun shine ka tabbatar a Facebook ɗinka da kake amfani da shi asalin Facebook application ne, wato Facebook app original, ba Facebook Lite ba. Kai tsaye in ka tabbata Facebook ɗinka ainihin Facebook ne, sai ka zo ka shiga cikin Facebook ɗin kamar haka. Ka tabbatar ba Lite kake amfani da shi ba. In ka shiga cikin Facebook ɗin kamar haka ya buɗe maka, sai ka taɓa ainihin hotonka da yake kan Facebook da kake amfani da shi, ma'ana haka. So in ya zo haka, za ka taɓa wayannan alamun guda uku. Kana taɓa wayannan alamun guda uku zai kawo ƙarshen ƙasa, za ka ga inda aka rubuta "Your profile link". So ƙasan shi gashi na an rubuta "Copy profile link", sai ka taɓa shi. In ka taɓa shi sai ka koma baya. In ka koma baya kan Facebook ɗinka kamar haka, ka dawo ainihin Facebook ɗinka. Wanda suke da tsohon Facebook ba su yi updating ba, za su ga a ƙarshen nan akwai yanka yanka guda uku. Ga wanda suke da sabon Facebook za su ga alamar kamfanin Facebook ko logo na kamfanin Facebook, gashi nan, sai ka taɓa shi. Kana taɓa shi sai ka zo ƙarshen ƙasa. Bayan ka zo ƙarshen ƙasa za ka ga wa'innan guda da guda uku a rubuta "Help and support", akwai "Setting and privacy", akwai "Also from Facebook". So sai ka shiga "Help and support". In ka shiga "Help and support" kamar haka, sai ka taɓa "Help center". In ka taɓa "Help center" kamar haka zai buɗe maka. In ka taɓa "Help center" sai ka rubuta "Verifications". So za ga ya kawo maka a farko. In ya kawo maka kamar a farko haka, so sai ka taɓa na farko. In ka taɓa na farko sai ka taho haka, za ga an rubuta, akwai na farko an rubuta "What are requirement to apply for verification badge", abubuwan da suke buƙata. Sai kuma ka duba "How do I request verification badge", sai ka taɓa shi, shi na biyu. In ka taho a cikin gurin za ga akwai bulun rubutu da aka rubuta a "Contact form", sai ka taɓa contact form ɗin. Ka gan shi nan kamar haka. Yanzu ana abin da suke buƙata, idan page za ka yi shine na farko, idan profile ɗinka za ka yi wa ba page ɗinka ba sai ka yi. So farko sai mu yi wa profile mu. Yanzu mun taɓa profile.
Abin da suke buƙata farko, kamar yadda muka nuna muku, mun je mun yi copy na links ɗin profile ɗinmu, sai mu yi pasting ɗin shi a nan, wato mu shigar da shi nan gurin. Bari mu shigar da shi nan gurin, ne ma yake abun nan ɗinmu. To gashi nan mun shigar da shi nan gurin. So yanzu misali sun tambaye mu a category, a wane fanni Facebook ɗinmu muka fi amfani da shi. Wato abin da suke nufi da category, in ka shiga ka san kowa da abin da yake, wasu news and media, harkar labarai da media, wasu sports, wasu government and politics, wasu music, wasu fashion and sauransu. So mu bari mu ce digital creator and blogger influencer, tunda mu muna harkar YouTube, sai mu yi haka. So idan kai haka, sai kai selecting kuma ƙasar da kake, country, sai ka rubuta musu ƙasar. Misali mu sa Nigeria ko Niger. Gashi nan mu misali mun saka Nigeria. To a nan gurin suna buƙatar wani abu, suna buƙatar domin su tabbatar kai ne. Gashi wani guri an rubuta "choose file". Sai ka tabbatar kana da wani file, ko driving license ko passport ko national ID card ko voters card, sai ka yi ƙoƙari ka uploading ɗinsa a nan gurin. In ka shiga zai kawo ka gurin abubuwanka, sai ka nemi hoton. Yanzu misali mu muna neman namu kamar haka, muna da hoton national ID card ɗinmu, gashi nan, sai mu uploading. Mun taɓa shi, ya yi upload. Sai mu taho nan ƙasa, sai mu rubuta musu me yasa muke so mu yi verify. Please share why this page, suka ce "Please share why this Facebook page or profile should be verified." Ka faɗa musu me yasa kake so a yi verified ɗinsu. Sai ka ce musu, ba ma dogon sentence za ka yi ba, ka ce musu "Hello", ka gane? Sai ka ce musu "I am famous", kai sananne ne, "please verify my account." Shikenan, sai ka ce musu "Thanks." A nan ƙasa nan optional ne, suka ce "List other social media presence account", ka lissafo sauran social media accounts ɗinka in kana da su. In kana da su zaka lissafa musu, ƙarin points ne, shaf shaf za su da maka da bayanai. In babu ba sai ka cike ba. Nan ma ƙasa additional comment, in kana da wani ƙarin bayani da za ka yi musu. Shikenan, sai ka taɓa alamar send ɗin nan ta ƙarshen ƙasa. So in muka dawo ga alamar send ɗin, an tura an tafi. Yanzu muna dawowa fuskar Facebook ɗinmu kamar haka. Mun shiga alamar notification inda muke samun an yi wani saƙonni. To muna shiga, kaga har mun samu saƙon na Facebook, gashi nan. Muna buɗewa za mu ga bayanansu. Me suka ce mana? Mun cancanta za su gani. Suka ce mana "Hi, thank you for your request to verify your account. We review your account and unfortunately it is not eligible to verify at this time. We are encouraging you to continue growing your public presence and reapply in 30 days." So abin da suke faɗa a nan shine sun ce Facebook account ɗinmu bai cika ka'idojin da suke buƙata ba wajen verify ɗinsa, amma suna ƙara ƙarfafa mana gwiwar cewa mu ci gaba da mu'amalantar shafukanmu na Facebook zuwa kwana 30, mu sake gwadawa, insha Allah za su yi. To ga wanda suke yawan buɗe, suke yawan motsa shafukansu na Facebook, kana yi za su yi maka congratulation, shikenan. Insha Allah wannan ita ce hanyar da za muka kawo muku, ko in ce ita shine bidiyon da muka kawo muku domin nuna muku yadda ake verifying na Facebook account. Kuma verify Facebook account yana matuƙar taimakawa wajen samar da ingantattun Facebook account da kuma yaƙi da labaran ƙarya da muke fama da su wajen haddasa husuma da wasu tashe-tashen hankula a ƙasashenmu, saboda yadda media take ba da gudunmawa mara daɗi. Kamar yadda kuke gani nan ma gashi muna da Salihu Tanko Yakasai, Facebook account ɗinsa is verified. So shi yasa muke so mu ƙara jawo hankalin 'yan siyasar mu, celebrities da sauransu, kowa ya ƙoƙari ya verify duk wani account da yake amfani da shi saboda gujewa sharri da yaɗa labaran ƙarya da sunayensu. Mun gode. Ku ƙoƙari ku yi, idan wannan bidiyon ya burge ku, ku yi mana liking, ku yi mana subscribing, sannan ku tura sauran abokan ku su ma su kalla, kuma ku jira mu, insha Allah za mu zo muku da wasu sababbin bidiyo akan irin waɗannan abubuwa.